Labarun duniya da farko ga muhimman kanunsu. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ba wa shugaban Amurka Donald Trump haƙuri bisa yaɗa wani shiri da ta bayyana cewa ba ta yi hakan da gangan ba. Gwamnatin Beijing ta gargaɗi maƙwabciyarta da kada ta kuskura ta yi wani yunƙuri na gwajin makami. A Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta buƙaci hukumomin tsaro da su daina ɗaukar jami'an soji 'yan ƙasa da shekaru 18. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai maka kafar yaɗa labarai ta BBC a gaban kotu bisa zarginta da datse wani shiri da aka gudanar a shekarar da ta gabata, inda ya bayyana cewa yana neman diyyar dala biliyan 1. Tuni dai kafar yaɗa labaran mallakin gwamnatin Ingila ta ba wa shugaba Donald Trump afuwa haƙuri domin janye matakinsa na kai ƙara zuwa kotu. Gwamnatin China ta buƙaci maƙwabciyarta Koriya ta buƙaci maƙwabciyarta da ta dakata da gwaje-gwajen makamai masu linzami da ta saba yi a duk shekara. Jim kaɗan bayan da sabuwar firaministan ƙasar ta bayyana cewa gwamnatin za ta ci gaba da yin gwaje-gwajen makamai masu linzami a tekun Mediterranean. Tsohuwar Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina ta bayyana cewa ba ta da hannu a kisan masu zanga-zangar da ya yi awon gaba da kujerarta. Ƙarshen labaran duniyar.